Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Jini Ya Fi Ruwa Kauri. Wanda marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda abin da nake gudu ne ya faru da ita, bari ta ta girbi matsalarta. Ya faɗa tare da rungume ni, me yasa? Na faɗa tare da dukan ƙirjin shi ina kuka kamar raina zai fita a jikina. Don Allah ka cece ta, I cannot. Ya faɗa tare da wucewa banɗakin domin ba zai iya da al'amarin ba. Alwala ya zo ya wuce masallaci ina kuka ko a jikin shi. Ƙarfe 7 ina zaune idanuna sun yi sintim-sintim ina zaune Aisha da Abida suka shigo da Aslam. Yana miƙa min hannu tare da jan zuciya, amsar shi ne tare da lumshe idanuna. Ƙanƙame ni yayi yana ajiyar zuciya. Ya isa my son. Ya jikin? Da sauƙi sosai. Buɗe baki Aisha ta yi za ta min magana na watsa mata wani irin banzan kallo. Riƙe gaisuwarki, hankalinki ya kwanta. Kin yi farin ciki da halin da Dara take ciki. Ke ma ki yi a hankali, abin da ya ci doma ba zai bar awai ba. Wallahi ba zan iya mu'amala da ke ba domin ina da yaƙinin idan kika samu wanda zai kashe ni, ke za ki ba shi abin da zai kashe ni. Me ya amfanin rayuwar da kika yi da ita? Ba ki ba ta shawara na gari ba. Yes, ita ‘yar uwarki ce, ni kuma bare ce, amma bari na gaya miki tir da wannan halin naki. Na gaya mata magana masu zafi, ashe ummanmu tana bakin ƙofar tana jin mu. Yadda nake gaya mata ai da laifinta wurin abin da ya samu Darra. Haka kawai na zama masifaffiya. Wannan ranar ban gan shi ba, da ke ummin da Hajiya Murja suna tare da ni. Sun ƙi yarda su kawo zancen Darra. Da ke an ce a bakin wawa ake jin mutuwar sarki, mahaifiyarta a haukace ta zo tana ihu tare da faɗar abubuwan da aka faɗa ni ce zan kawo mata ƙarshen su. Ita a bar ta ta kashe ni. Ko na gaya mata wani boka ne ya yi min asirin da na raba ‘yarta da mijinta da yaranta. Ashe kuka rahama ce, bakina ya bushe ko yawu babu a bakina sai ajiyar zuciya nake tare da jin zafi kamar zuciyata za ta kama da wuta. Har za ta fita ta ce min wallahi sai kin roƙi ki mutu da halin da za ki tsinci kanki. Allah ya maida muku sharrin ku Rushidiyya. Idan mun cutar da ke Allah ya bi miki haƙƙinki, idan kuma ke ce kike neman ganin bayan mu to insha Allahu ba ku ga komi ba. Tashin hankali ya yi yawa a cikin familin mu. Duk mai imani idan ya ga halin da Dara take ciki sai tsoron Allah ya kama shi domin lokaci guda ta koma wata irin halitta. Lokacin da Dr. Hayat ya fara ganin ta sai da ya ji wani irin tsoron Allah ya kama shi domin kuwa lokaci guda komi nata ya jirkice sai wani irin gurnani take tana karciyar yatsunta da ƙasa. Nuna mata ido yayi tare da fara addu'ar da yake yi, ihu ta ƙwala aljanun suna faɗin ba za mu bar jikinta ba don ko ka fitar da mu za mu dawo. Ita ɗin kamar gida ce a wurinmu babu ita. Kamar gida ce a wurinmu. Idan ka cika damun mu za mu ɗauke ta ka neme ta ka rasa. Wannan mai mugun nufin za ka taimaka mata? Ko ka cire mu sau 100 za mu dawo sau 1000. Wannan abin ya dame shi kamar zai yi hauka, yana ji yana gani babu yadda ya iya da su domin zai cire su zai azabtar da su, amma da ke kafirai ne marasa imani za su ci gaba da zama a jikinta domin suna fita ba sa wuce kwana ɗaya za su dawo. Ƙarshe uwarta da ta fi kowa hauka ta zo ta ɗauke ta. Farin ciki ya yi domin an rage mishi nauyi daga ranar da iyayensu suka zo nan suka saka shi a gaba da riƙon ya haƙura ya mata magani. To ga shi ma uwarta ta ɗauke ta. Darul Azab. Gidan yarin da Safdar yake zaune ya fashe da dariya tare da kakkausar murya yana kallon yadda Ruman da Hayatuddin suke ciki. Dariya yake tare da kallon wasu daga cikin dakarun da suke gadin shi. Nawa zan ba ku na ‘yanta ku, na biya ku? Kallon juna suka yi kafin suka fita, nan suka gama shawararsu kafin suka koma. Shugaban, matuƙar ba za ka ci amanar mu ba mun amince za mu buɗe ka ranar shagalin bauta. Lallai kun cika masu lissafi, ina jiran ranar kafin nan ku isa wurin Durf ya ba ku kafin alƙalami. Haka suka amince, murmushi ya sannan ya juya tare da kallo yana zub da wasu irin hawaye masu kama da baƙin jini. Ruman, ina nan tahowa gare ki. Ya faɗa tare da juyawa yana kallon ƙofar, matuƙar ya fita a nan sai ya ƙarar da baki ɗaya ahalin shi kafin ya tunkari Ruman wacce zai ɗauke ta cak ya dawo da ita duniyar shi ya kashe tsinannen cikin jikinta. Sannan ya ɗauki fansar abin da Hayatuddin ya yi tsinannen mara mutunci da sanin ya kamata. Duk sabida shi ne aka tattara shi a nan.
Banda rashin imani irin na ɗan adam, ta ya za a jaza mishi? Dole ma ya san yadda zai yi ya fita daga cikin wannan kundin bala'in. Ranar da aka yi addu'ar uku haɗa kayan mu ina jin ummanmu da innata tana cewa yanzu tafiyar za ku yi da ita? Cikin jikinta bai yi ƙwari ba, da kun yi haƙuri da tafiyar. Ummi, idan muka bar tafiyar wani tafiyar ce a gabanmu, duk da haka ba ku gaya min halin da Dara take ciki ba. Na tambaye su kamar zan yi, share ni suka yi a hankali na ga suna fita ɗaya bayan ɗaya kafin ka ce mai sun watse a ɗakin. Kamar zan yi kuka haka nake ji, kallon shi na yi tare da sakin wani malalacin kukan shagwaɓa. Kina jin daɗin ki, maza ki yi kukan. Ki yi kukan banzan ki tunda kin saba. Tura baki na yi ina hararar shi. Idan kin ga dama idanun ya faɗo ƙasa, ba zan damu ba. Cikin wani irin kuka nake ƙara narke mishi, ko don ya fahimci ina jin rigima a raina. Kawai ya ci gaba da haɗa kayanmu, yana gamawa ya shiga banɗaki ya yi alwala. Sannan ya zo ya kwanta a gefe. Girl, idan kina so za ki iya kwanciya, asubar fari za mu bar nahiyarmu zuwa wata nahiya na daban, inda babu waya babu komai sai ƙudurar Allah da ikon shi. So zo ki kwanta. Ƙin kula shi ne shi ko ya juya min baya tare da gyara kwanciyar shi. Kamar ba shi ba. To haka za ka yi barci ba za ka zo ka lallaɓa ni ba? Na tambaye shi ina jan mayafin da ya rufu da shi. A kaina kike da zan damu? A fusace na kwanta tare da jan kukana. Allah ya ganar da ke. Kamar ya zage ni na fashe da kuka har na wani lokaci kafin barci ya ɗauke ni. Murmushi ya saki tare da juyawa yana kallon kamulalliyar fuskarta mai cike da ƙwarin gwiwa da nutsuwa. Shafa fuskar ya yi ya tura bakinta gaba kamar wacce aka faɗa mata wani abu. Matsawa ya jikinta sannan ya sumbaci goshinta tare da rungume ta yana jin wani abu a ranshi. Tabbas ita ɗin wani sashi ce ta rayuwar shi, rabuwa da ita kamar rabuwa ce da rayuwar shi. Samunta kamar wani abu ne na rayuwar shi ya samu. Ya sakaci a baya amma a yanzun da yake jin ko mutuwa za ta yi da ƙyar ya rayu ko ya yi nisan kwana. Matar shi gimbiyar shi, da wannan tunanin barci ya ɗauke shi. Ni dai ki taimaka min ta dawo daidai, ko ma meye kika ce na yi zan yi. Zan yi. Ta faɗa cikin matsanancin kuka da tashin hankali. Shaƙe wuyanta bokanyar ta yi tana cewa ‘yarki ce za ta biya bashin da kika ci domin ta bi ta ba za ta yafe mana ba. Don haka abin da ya sami ‘yarki ya zama biyan bashin Tabita. Idan ya yi miki. Cikin fushi Hajiya Rushidiyya ta buge bokanyarsu tare da ɗaukar sandar tsafinta ta buga mata. A take ta silale ta faɗi, jini da wani baƙin hayaƙi yana fita a jikin matar. Da gudu ya shige hancin Hajiya Rushidiyya ta faɗi a wurin. Dara ta ci gaba da dariyarta domin haka ya zame mata jiki idan tana dariya irin na zautattun mutane. Wani irin guguwa ne ya kuma ɗibar ya yi ƙololuwar sama ya tafi da su. Ƙarfe 3 na dare, shafa kaina ya yi tare da cewa malama tashi, lokacin tafiyar mu ya yi. Da ƙyar na tashi zaune sannan na ɗauki abin da na ɗauka kafin na shiga banɗaki na yi wankan tsarki da alwala. Sannan na fito waje na samu ya ajiye min wata jallabiya fara tas. Na ɗauka na saka sannan na nufi abin sallah na yi sallar nafila, na jima ina addu'a kafin na tashi. Sannan na nufi wurin shi a falo idan ya riga ni fita. Dan ya riga ni fita. Tun da na fito falon na samu yana zaune shi da wannan aljanar. Isa na wurinsu da sallama, to kafin ku fita ya kamata na tuna muku. Tafiyar ba ta wasa ba ce, sannan ku sani addu'a ita ce za ta fidda mu, ba magana ko firgici ba. Kafin mu fara tafiya shi ya sa na ce ya zaɓa miki fararen kaya. Kafin haihuwar Shalle a ƙasar ta taɓa samun wata baiwar Allah daga cikin bil'adama da ta taimaka wa al'umma wannan garin. Tun daga lokacin suka ɗauke ta a matsayin abin bauta. Duk da ta wuce ba ta tsaya ba, amma a bisa bincike ke ce za ki kuma kawo ƙarshen abin da yake faruwa a tsakanin al'ummar wannan yankin. Ba zan gaya miki dalili ba amma mu je za ki fahimci hakan ne. Don haka addu'a, karatun Alƙur'ani, ambaton Allah, azkar har mu fito daga cikin wannan yanayin shi ne abin da zuciyarku da gangar jikinku zai na furtawa. Baki ɗaya jefa 'yar ƙaramar kwanyata suka yi cikin firgici, don haka ban iya magana ba har muka fita a cikin gidan. Ta shiga gefen da nake zaune, gaban motar Adam ne zaune. Kai kuma meye naka a cikin tafiyar mu? Na tambaye shi ina leƙa gaban motar. Kin ga Hajiya Ruman, ba na son cin mutunci.
Ina jelar mijinki za ki tambaye ni meye wannan a tafiyar fi sabilillahi? Ai wannan cin fuska ne, salon na yi zuciya na ce na fasa tafiyar mijinki ya fara tambayar ta me yasa na ce ba zan bi shi ba. Munafiki, sauka ba za ka bi mu ba. Don Allah ka yi haƙuri. Daka musu tsawa Maida ta yi tare da cewa ba ku da hankali ne? Maza ku fara addu'a, kai Hayatuddin ba zan baka komi ba. Ke gashi rufe fuskarki, kai magana gashi rufe fuskar ku. Nan muka ɗaura kafin ka ce kwabo motar ta ɗauki wani irin shiru, haka muka kasance a cikin motar. Bakinmu bai daina ambaton Allah ba har goshin asuba, sannan muka tsaya a gaban wani ƙasurgumin daji. Ta ce mana ku yi alwala, wani abu zai iya kawo hari ko kuma wani yanayi da zai dakatar da mu, ku yi ta ambaton Allah dan akwai makircin aljanu. Haka muka fito tare da shimfiɗa abin sallah, Adam ya ciro mana ruwa muka yi alwala. Bayan mun kama ruwa a keɓance muka tsaya a baya ni da ita. Adam a bayan Dr. Hayat muka fara sallah. Mun kai raka'ar farko na ji wani irin ihu da muryar Darra kamar zan juya na ji hannunta a kan hannuna. Haka muka ci gaba da sallah har muka idar. Muna addu'a amma ni jikina rawa yake. Riƙo kafaɗata ta yi har aka yi sallama tare da addu'a. Lokacin na samu nutsuwa sosai. Kwashe kayan sallar Dr. Hayat ta yi tare da jiran muka shiga mota sannan ya shiga. Ki cire damuwar Darra a ranki, idan ba haka ba to da shi za a farmake ki, idan aka taɓa ki kamar an rushe mata tafiyar ne, don Allah ki nutsu. Gyaɗa mata kai ne tare da jin ƙwalla na cika min idanuna har muka fara tafiya. Shafa gefen kumatuna ta yi, barci mai mugun ƙarfi ya gaba da ni, shi kam Adam taɓa kujerar shi ta tare da shafawa a hankali barci ya gaba da shi. Za ki gajarce tafiyar kenan. Eh, zuciyar Rumana a buɗe take ko idanunta baya buɗe kamar yadda zuciyarta yake buɗe. Don haka zan danne damuwar da yake saka ta tuno Darra, idan ba haka ba to za ta yi ta ja mana aiki muna faɗawa cikin shi. Ajiyar zuciya ya sauke tare da cewa wannan yarinyar da idanunta biyu za ku fara rigimar ku. Ta faɗa tare da mai da hankali akan Alƙur'anin hannunta. Amma ba ki jima da amsar musulunci ba ko? Ya tambaye ta, murmushi ta sannan ta ce mishi ban wani jima ba. Bayan raba Safdar da ita Rumana na koma Misra na musulunta. Kenan ke ba 'yar daular su Safdar ba ne? Ya kuma tambayar ta a karo na biyu. A'a, kama ni suka yi a matsayin baiwa na tsawon shekaru 33. Sai ya saka aka kai ni fada har zuwa lokacin da ya ‘yanta ni tare da bani mai bashi shawara na musamman. Daga lokacin muka fara kula juna har zuwa lokacin da ya haɗu da ya bayyana a cikin al'amarin Romana. Kina da kyau, me yasa kika damu da jiran shi? Ya tambaye ta a karo na uku sannan ya ci gaba da cewa Safdar ba namijin da ya dace da rayuwarki ba ne, ki nemi wani a cikin ƙabilarku, ba za ki rasa ba. Eh, na san da hakan, sai dai ya bani kulawa na musamman a rayuwata da shi. Ya hana a min komai a cikin daularsu, ba wai ba zan rabu da shi ba ne, kawai dai da matuƙar ciwo ne ka rabu da mutumin da ya baka kariya a rayuwarka. Na san ko kai ne ba za ka ji daɗi ba. Eh, duk da haka, ya faɗa tare da mai da hankalin shi kan tuƙin da yake. Yana jin matuƙar tausayinta. Ya yi tafiya sosai kafin ta ce mishi ka tsaya ka huta. A hankali ta yi addu'a sannan ta shafa motar tana faɗin bari na nemo abin da za mu ci. Amma tafiyar har yanzu da saura. A'a, kar ki damu. Akwai ruwa da cornflakes, idan suka tashi za su sha. Jiya na saka ummanmu ta yi mana dambun nama, akwai bread a cikin motar, idan suka buƙata duk za su samu, yanzu dai bari mu kwanta. Ya ja kujerar baya kaɗan sannan ya kwanta, ita ma gyara kwanciyar ta yi suka shiga ƙoƙarin barci. Gaskiya sun gaji ainun domin lokacin ƙarfe 9 na safe ne, don haka suka kwanta bacci. Ni na fara buɗe idanuna na zuba a kanta tana bacci cikin nutsuwa sai shi. A hankali na kai bakina saman goshinsa na sumbata sannan na zauna ina jin cikina yana min alamar yunwa nake ji. Sake shafa fuskar shi na ya buɗe ido, yunwa nake ji. Tashi ya yi zaune tare da ƙoƙarin buɗe motar ta ce mishi ɗan tsaya. Wani ya gani da ke jikin wata mesa ya haɗiye zaki wancan satin yanzu haka ya yi gatsa kuma zai taɓa lafiyarka. Don haka zauna, ba a bayan mota ba ne, bari a kwaso muku. Sai ga kayan a gabanmu, da sauri na fara buɗe leda sabida yunwa. Riƙe hannuna ta yi sannan ta ce min ku ne kuke fara haifa wa yaranku, kuke fara haifarwa da yaranku matsala.
Sannan daga baya ku ce mun dame ku. Ki yi komi a natse, duk abin da kika yi shi zai ɗauka daga jikinki. Yake fara ɗaukar komi har haihuwar shi, domin kula da hakan kina natsuwa. Domin rayuwar shi ba ni ba hatta Adam. Hatta Adam ya natsu har aka gama karyawa muka huta sannan muka fito. Aka yi sallar walaha a cikin jam'i, muna idarwa aka yi addu'a sannan muka ɗauki hanya. Sai da ya kai sallah da cin abinci yake tsayar da mu a hanya, sai da muka kai dare a wannan tafiyar da na fita hayyacina. Sannan muka isa wani ƙauye, ta ce mana ku tsaya a nan na shiga cikin garin mu ga wasu irin mutane ne. Idan za mu iya tsayawa to, idan ba za mu iya tsayawa ba mu wuce kawai. Muna zaune a wurin ta shiga garin, kallon shi ne tare da cewa ina son kwanciya a jikinka ko zan ji daɗi. Ki yi haƙuri, insha Allahu za ki kwanta, na san kin gaji da zaman nan. Ya faɗa cikin sigar lallaɓa ni, lumshe idanuna ne tare da matse hannuna a ciki. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.